إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci na Umar ɗan Khattabi a nan unguwar Utako. A muke kawo muku wannan karatu mai albarka, wannan littafi na al'allama al-mujaddid a Muhammad bin Ali al-Shaukani al-San'ani, wanda sharhi ne na littafin Muntaqal Akhbar fi ahadisi Sayyid al-Akhyar na Abul Barakat Abdussalam Al-Majd ibn Taymiyya, kakan Sheikh al-Islam Abdul Halim Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyya. Yan uwa, karatunmu da ya gabata a mun shiga babi mai magana akan maniyi. Muka ji wasu hadisai da suka zo akan wannan. Na farko hadisin Sayyidatina Aisha, wanda duka malaman hadisi sun kawo shi, ko kuma wanda ake ce ma jama'a, Imamu Ahmad, Imamu Muslim, Imamu At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Abu Dawud da Ibn Majah. Imamu Bukhari kawai ne bai kawo shi ba. Muka ji ruwayoyi daban-daban da wannan hadisin ya zo da shi. Wannan hadisi na wanda malam shi ya buɗe da shi, ya buɗe wannan babin da shi. Mun ji ma'anar me ake ce ma maniyi, mun ji wannan hadisai, mun ji kuma ingancin waɗannan hadisan sun inganta, sai hadisi ɗaya wanda a watan muka ga Imamu Daruqutni da Imamu Baihaqi ya ce bai inganta marfu'i, sai dai mawqufi. To a darasin da muka yi shine darasi na 43 a wannan littafi na Nailul Awtar. Wannan kuma shine darasi na 44 insha Allah. Kun ga dai tafiya tana ta tafiya ko? Darasi na 44 yau 10 ga watan 11 Zulqa'ada kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 18 ga miladiya Mai kenan, a wata na biyar shekara ta 2024. ‘Yan uwa, mu tafi karatu. Mun gama, mun ji inganci wannan hadisai, kuma mun ji ma'anonin wasu kalmomi. To yau za mu shiga maganganun malamai game da maniyi. Shin maniyi yana da tsarki ko bai da tsarki? Wannan su ne maganganun malamai da za mu tattauna yau insha Allah. To sai bayan wannan kuma sai mu ga me za mu fita da shi, ko meye ɗan abin da za mu iya cewa fahimtar mu a wannan. Fatar Allah ya mana jagora. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafsihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce ikhtilafu ahli al-ilmi fi taharati al-mani wa kadhalika tathiru.
Saɓanin malamai game da tsarkin maniyi shi kanshi, shin yana da tsarki ko bai da tsarki? Hakanan wa kazalika, hakanan saɓanin shi fi tathhirihi, ta hanyar da za a tsarkake shi. Don haka a nan abu biyu ne: shi karan maniyi din yana da tsarki ko bai da tsarki? Sannan in yana da tsarki, in ma bai da tsarki, ya za a tsarkake shi idan ya samu jikinka ko ya samu kaya? Mun ji akwai hanyoyi da suka zo da ake tsarkake najasa. Hanya ta farko shine da ruwa. Mun ji hanya ta biyu ana gogewa, kamar da hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya zo sallah ya samu ƙazanta ko ga'iti ga takalmin shi, ya goge ya yi sallah da takalmin shi. Mun ji har wa yau ƙazanta ko kuma najasa tana iya gushewa da kwarara mata ruwa, a rinjayi wannan najasa da ruwa, kamar da muka gani a hadisul Arabi. Da sauran abubuwa da ake ce ma mutahharat, abubuwan da suka abin nan tsarkake najasa. Yayyafi ma yana cikin abubuwan da ke yayyafe yake tsarkake najasa, kamar idan da ya zo cewa yaron da bai ci abinci ba, bai fara cin abinci ba, in namiji ne, yayyafi kawai ya isa ga tsarkake najasa. Akwai abin nan iska, akwai rana ta bugi wuri, duka za mu zo ga wannan. To yanzu shi maniyi yana da tsarki ko bai da tsarki? Sannan in bai da tsarki, wace hanya ce cikin wannan hanyoyi da ake gusar da najasa wadda shari'a ta yadda a gusar da shi maniyi a matsayin abu mara tsarki? Kun gane wannan ko jama'a ko? To wannan shine za mu tattauna da ikon Allah. Mala ya ce wa qad istudilla bima fil babi ala annahu yaktafi fi izalati al maniyyi min ath-thawb bil ghasli aw al faraki aw al hatti. Yace ana iya kafa dalili ga hadisan da suka zo a wannan babi na maniyi cewa game da gusar da maniyi daga tufafi, in ya samu tufafin mutum, ana iya amfani na farko ana iya wanke shi, na biyu ana iya kankare shi, na uku ana iya goge shi. Kun gane ko? To dukkan su waɗannan hadisai sun zo akan wannan, akan wankewa, kamar da muka ga a hadisin Sayyidatina Aisha. Hakan nan shi ma akan kankarewa ga hadisin Aisha, gogewa duka a hadisin Aisha, duk da cewa akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas. To don haka a taƙaice, generally abinda za mu iya cewa based on abinda muka fita ga wannan hadisai. To kun ji mahallin ittifaq ko? Sai mala ya ce wa qad ikhtalafa ahlul ilmi fil maniyyi, فذهبت الأثرة وأبو حنيفة ومالك إلى نجاسته. To ga saɓanin malamai, waɗannan mazhabobin da muke amfani da su a duniya. Mun gane, aka ce mazahib na ahli sunna su ne wannan guda huɗu: Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila. Duk da cewa malam yana kawo muna mazhaba ta abin nan al'atara, to shine ne ya ce nan Zaidiya kenan. Wa'annan al'atara da Abu Hanifa da Imamu Malik, mazhaba nawa kenan? Dukkansu sun tafi akan cewa maniyi najasa ne, maniyi najasa ne. Sai dai shi inda Abu Hanifa ya bambanta da sauran, duk sun tafi akan mani najasa ne, illa anna Aba Hanifata qala yakfi fi tatahirihi farkihi idza kana yabisan. Amma wajen yanzu mun ji sun yi ittifaki da su, amma idan za a tsarkake shi wajen Abu Hanifa ba sai an yi amfani da ruwa ba, kankare shi kawai ya isa. A sa abin nan ƙumba ko abin nan in yana busasshe a goge shi kawai, a kankare shi. Kun ga kenan da mazhabar Atara da Malikiya su sun ce dole sai da ruwa. Kun gane bambancin su? Amma Ina ne suka yi ittifaki wannan mazhabobin guda uku? Dukkan su sun ittifaki akan cewa maniyi najasa ne. Amma sun sa inda suka bambanta da Abu Hanifa wajen tsarkake shi, sun ce sai da ruwa, shi kuma ya ce a'a, kankarewa kawai ta isa. Kun gane jama'a ko? Wa huwa riwayatun an Ahmad. Wannan riwaya ce ɗaya daga cikin ruwayoyin Imam Ahmad. Kun san Imam Ahmad zaka samu yana da aqwal, yana da riwayat. Kun gane ko jama'a ko? To ɗaya daga cikin riwayoyin shi, duk da cewa ba ita ce mashhuriyar riwayar da aka rawaito daga Imam Ahmad ba. Wa qalat al-Atara, wannan mazhaba ta Zaidiyya, wa Malik da Imam Malik suka ce la budda min gaslihi rataban wa yabisan. In yanzu mani najasa ne, don haka idan ya abin nan ya samu kaya da busasshen shi da ɗanyen shi duka dole sai an wanki. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu mun ji wannan kafin yanzu ya zo muna wajen maganar dalilan kowa ne. Yanzu mun yana son mu sa in our mind na cewa ga mazhabobin da suke da wannan kafin mu je wajen dalilinsu. Ta. Wa qala al-Layth, Imam al-Layth ibn Sa'ad, abin da ya ce huwa najisun, najasa ne, sai dai inda ya bambanta da su Abu Hanifa, wala tu'adu minhu salah. Kun gane? Ba a mai da sallah da mutum ya yi sallah da maniyi bai sani ba da kayan shi, to ba za a mai da sallah ba. Wa qala al-Hasan bin Salih, wannan al-Hasan bin Salih ace sunan shi al-Hasan bin Salih bin Salih bin Hayy. Mun gane ko? Ana ce mai kuma Hayya bin Shufai. Hayya bin Shufai. Na'am. Malami ne na hadisi, duk da cewa akwai ɗan lallagen shi'a tare da shi. Kun san ana karɓar hadisi ga ɗan shi'a, amma tare da ƙarƙashin wasu sharuɗa. Na farko, ya zama hadisin nan da ya ruwaito bai rawaja aƙidar shi. Kun gane ko? Ba magana ce ta wadda take abin nan take bakin ɗin shi a shi ba. Sannan na biyu, a san shi da adalci. Kun gane ko? Wasu malamai sun kawo cewa ya zama an samu corroboration, wani ya ƙarfafa ma ruwaya shi ƙarfi. To kuma kun san shi'a da ake samu, tashayyu da ake samu wajen wasu malaman hadisi, wanda malaman hadisi ma irin su Imam Bukhari suna ruwaitowa ga waɗanda ake zargi da ɗan tashayyu. A lokacin tashayyu nasu fa ba irin wannan ne na son rai ba fa, na jahilci wanda wani zai iya kai zuwa ga kafirci. A samu innocent child, abin nan, bawan Allah yaro, a fashe mashi kai wai ranar Gadir Hom. Ba ai wannan tashayyu. Su tashayyu wajensu shine fifita Ahlul Baiti akan kowa, ba ma wai fifitawa ba, a'a, shi Sayyidina Ali ya fi duk sauran sahabbai. Kun gane ko? Kuma shi ne ya fi cincinta da a ba khalifanci da Sayyidina Abubakar da Umar da Ali. Kun gane ko jama'a ko? To amma tashayyu irin na zamanin yanzu irin wancan ne? Ba shi ba ne. Kun gane ko jama'a ko? To wannan dai shine Hassan ibn Salih ya ce la tu'adu salat min al-mani, ba la tu'adu salatu min al-mani, ba a mai da sallah in mutum ya sallah ga mani fi thawbi, ga tufafi, amma wa in kana kathiran, ko yana da yawa, ko yana da ni, saboda me ya ce ko yana da yawa? Ma'ana kada kai ka yi zaton irin najasan nan ce da ake cewa an yi rangwame in ba ta da yawa kana iya mi, kana iya sallah da ita. Yanzu ba mun ga ko a nan a cikin Akhdari ne ko cikin Ishmawi cewa an yi rangwame da ɗan ƙanƙanin jini ko wanda bai kai girman abin nan sakul na alfadari ba ko? To kada ka ɗauka wannan komi yawan shi ba a mai da sallah. Ma'ana dai idan kai sallah baka sani ba, Ba za ka maida ba. Malaman Malikiya suna da wata ƙa'ida wadda kuma ba su ba kawai, da yawa daga cikin malamai suka ce duk inda ka je aka ce tu'adu salatu fil waqti fa huwa mustahabbu. Amma idan aka ce tu'adu abadan, to nan kan wajibi ne, sallar ba ta yi ba. Kun gane ko jama'a ko? To shi nan ma'ana kaga idan mutum ya sallah da wannan, don haka shi a ganin shi najasan maniyi duk da cewa najasa ne wajen shi, amma najasa ba mughallaba ba. Kun gane? Ba najasa wadda take da ƙarfi ba wadda za ta isa a canza sallah. Amma wa tu'adu minhu in kana fil jasadi wa in qalla. Amma in ga jikin mutum ne maniyin yake, kamar ya samu kayan shi da abin nan da jikin shi, in kaya ne ba za a canza ba, amma in ga jikin mutum ne to za a mai da sallah. Qala Ibn Hazm, Muhammad bin Ali ibn Hazm al-Andalusi al-Zahiri, kun gane, yake cewa a ina ne yake faɗin wannan magana? A cikin littafin shi al-Muhalla fi sharhi al-Mujalla bil Hujaji wal Athar, haka ne sunan littafin shi al-Muhalla. Ibn Hazm yake cewa wannan kenan a mujalladi na 1, kala ya ce shafi na 126, yake cewa وروينا غسله عن عمر بن الخطاب وأبي هريرة وأنس وسعيد بن المسيب. إمام ابن حزم yake cewa mun ruwaito ruwaya daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab da Sayyidina Abu Huraira da Anas ibn Malik kenan. Kun gane ko jama'a ko? Da Sa'id ibn al-Musayyib, sayyid tabi'ina kenan. Mun ruwaito ruwaya na wanke shi. Ba haka kaga kenan a wajen shi wanke shi ake. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i shi kuma ya ce, yanzu mun ji cikin wannan mazahib guda huɗu, mun ji Hanafiya, mun ji Malikiya, to yanzu mun ji ruwaya ta Imam Ahmad ko? Yanzu saura Shafi'iyya da kuma wata ruwaya ta Imam Ahmad, tunda mun ji ba ruwaya ɗaya yake da ita ba ko? To wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce wa Dawud, da Dawud Zahiri, wanda ainihin shine mu'assisu mazhabin Zahiriya. Kun gane Imam Ibn Hazm ya saba mashi. Wa huwa asahhu riwayatayn, shine mafi ingancin ruwaya ta Imam Dawud Zahiri. Ashe ko shi yana da ruwaya biyu an Ahmad. Okay, wa huwa asahhu riwayatayn an Ahmad, ita ce ɗayan ruwaya ta Imam Ahmad kuma ita ce mafi inganci bi taharatihi, da cewa maniyi a yana da tsarki. Yanzu mutum nawa muka je? Imam Shafi'i da Imam Dawud Zahiri da ruwaya mafi inganci wajen Imam Ahmad, su sun tafi akan cewa maniyi najasa ne. A can ɓangaren guda wa muke da shi? Muna da al'atara, muna da Hanafiya, muna da Malikiya. Kun gane ko? Kuma muna da ruwaya wadda ba ita ce mashahuriya wajen Imam Ahmad. Kamar idan muka tsaya na zamu ga kamar wa'ancan sun fi yawa ko? Wanda suka ce akan najasa shi ko? To, mu tafi. A nan ga Zahiriya su ma, ga Shafi'iyya, kun gane? Ga Imamu Dawudu Zahiri, ko suna da yawa su ma haka ɗin. To wannan magana ta cewa Imamu Shafi'i wannan ita ce ra'ayi, shine ra'ayin shi, wa nasabahu Nawawi, Imamu Nawawi ya danganta wannan magana ilal kathirina wa ahlil hadith, wajen da yawa wajen malaman fiqhu da ma malaman hadisi, wannan shine ra'ayinsu na cewa maniyi ba najasa ba ne. Qala Imam Nawawi yake cewa wa ruwaya zalika, an rawaito wannan an Ali ibn Abi Talib, cikin sahabbai wannan shine ra'ayin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, da Sa'ad dan Abi Waqqas, wannan gwarzon mujahidi, wa Ibn Umar, da Abdullahi Ibn Umar, wa Aisha, da Sayyidatina Aisha. Qala Imam Nawawi yake cewa Wa qad ghalata man awhama anna Shafi'i munfaridun bi taharatihi. Wai wasu waɗanda suka ce Imamu Shafi'i kawai yake da ra'ayin cewa maniyi ba najasa ba ne, to sun yi wahami. Kun gane ko? Sun samu confusion na cewa wa Imamu Shafi'i ne yake da wannan ra'ayi ko kusa, bal ma mafi yawan malamai suna da wannan ra'ayi na cewa maniyi ba najasa ba ne. Kaga ya ce da yawa cikin malamai na fiqh yake nufi, da malaman hadisi, da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, da Sa'ad ibn Abi Waqqas, da Abdullahi Ibn Umar, dukkan su sun tafi akan cewa maniyi ba najasa ba ne. To mun ji wannan. To yanzu tunda mun ji yanzu malamai sun kasu gida biyu, da waɗanda suka ce maniyi najasa ne da waɗanda suka ce maniyi ba najasa ba ne. To meye hujjojin waɗannan? To yanzu nan ne fiqhun yake jama'a, nan ne fiqhun yake, nan ne za mu aje hankalinmu da yarda Allah mu gano, mu yi wayin mu abin nan ɗauki kowace hujja mu jinjina, mu ga cewa waɗanne ne suke da ƙarfin abin nan hujja. Kuma wannan matsala ce wadda ya kamata mu mai mata hankali, saboda matsala ce wadda take faruwa, yara masu tasowa suna buƙatar wannan fiƙihu, abin nan dattijai su ma suna buƙatar wannan fiƙihu domin mu san hukuncin Allah, mu san me Allah ya ce. Mun gane ko jama'a ko? Shi dai wannan mani ne ce wadda Allah ya sa a jikin ɗan adam, la mahalata la budda minhu fala budda minhu. To don haka ba abin nan dole ne mu san meye hukuncin Allah game da wannan domin mu bauta ma Allah. Bai yiwa mu bauta ma Allah babu tsarki, bai yiwa ya zama mutum bai da tsarki ya je ya yi sallah. To don haka meye hukuncin shari'a wanda game da maniyin nan? Idan ka yi iyakacin ƙoƙarinka a iyakacin fahimtarka, in ma ka samu kuskure, wannan ka yi iyakacin ƙoƙarinka kuma kana da ladar ijtihadin da ka yi, Allah bai kama ka. Wattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙari ku bauta ma Allah gwargwadon iko. To wannan shine za mu yi da abin da Allah ya fahimtar da mu a matsayin mu na 'yan adam. To nan malam ce ihtajjal qa'iluna bi najasatihi bima ruwiya fi ghaslihi, wal ghaslu la yakunu illa li shay'in najis. Wa ujiba bi annahu lam yathbut al-amr bi ghaslihi min qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi shay'in min ahadith al-bab, wa innama kanat taf'aluhu Aisha, ولا حجة في فعلها إلا إذا ثبت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم علم بفعلها وأقرها على أن علمه بفعلها وتقريره لها لا يدل على المطلوب. Mala ya ce hujja waɗanda suke cewa mani najasa ce shine abin da an ka ruwaito na wanke shi. Mun ga wancan hadisi ko na farko na abin nan da kuma wanda sai da tuna Aisha bakon da ta yi ya yi mafari ya samu abin nan janaba ya zo yana wanke shi. Kun gane ko? Duk da cewa nan cewa ta yi goge shi aka yi, amma mun ga sauran hadisai na maganar wanki ko? To nan malam ya ce duk hadisan da suka zo, malam shine magana da kai shekaran jiya ko bayan mun gama, Allah ya saka alheri. Kun gane? Duk hadisan da suka zo na game da wanke maniyi na a wannan babin, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni na cewa a wanke shi ba. Kun gane? Wannan magana ce aiki ne na Sayyidatina Aisha. Kun gane ko jama'a? Inda umarni ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan shi kan a shi kenan an batta al'amur. Kuma hadisan da suka zo na cewa ana wanke maniyi waɗanda marfu'a ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su ba su inganta ba. Ku riƙe wannan abin nan, don wannan foundations ɗin da yake ginawa su ne za su taimake mu wajen abin nan. Kun gane? Na farko ya ce hadisi bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, aiki ne na Sayyidatina Aisha.
Kun gane ko? Shi kuma aikin sahabi yana zama hujja idan ya zamo bai zama ba a samu wani sahabi yana da saɓani da shi ba. Kun gane? Amma wani sahabi akwai saɓani, wannan ga ra'ayin shi, wannan ga ra'ayin shi, to duka hujjojin ba za su yi aiki ba, saboda ƙa'ida ta shari'a idza ta'arada ta tasaqata. Don haka maganar wani sahabi ba ta hidda wani ƙarfi ba, dukkan su sahabbai ne, dukkan su ɗaliban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ƙwamma a ce wannan maganar sahabi ce, wannan maganar tabi'i ce. Kun gane ko jama'a ko? To wannan tana da wani priority da security akan maganar tabi'i ta sahabi. Kun gane? To maganar sai da na Aisha ne, aikin ta ne. Yace duk da cewa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani, kun gane ko? Abinda ƙarshe abinda za a ce Annabi ya sani kuma ya ƙarara ta, bai ce haka ɗin bai yi ba. Mu riƙe wannan. Li anna gayata ma hunaka annahu yajuzu ghasl mani min as-sawbi, wa hadha mimma la khilafa fihi, bal yajuzu ghasl ma kana muttafaqan ala taharatihi kat-tibi wat-turabi, fa kayfa bima kana mustaqdiran. Don haka wanke shi baya nuna cewa lalle ne najasa ne, saboda abinda ma ba najasa ba a tabbata ana wanke shi. Kamar yanzu idan turare ya zo aka lamama ma turare ga kaya, ka samu ka wanke shi. Taɓo ko ƙasa ba najasa ba ce, amma sai ka abin nan da me za ka wanke kayanka da shi? Da ruwa. Kun gane jama'a? Kuna jin wannan hujja da ke magana? Hujjar wa waɗanda suka ce a maniyi najasa ne, shi ne duk abin da ake wankewa. Yanzu ba hadisai ba sun ya ce suka ce ya zo akan cewa ana wanke maniyi, to wannan sai ya nuna tunna wanke shi ake yi to najasa ne. To shine mala ya ce a'a, ba dalili ba ne duk abin da aka ce a wanke da ruwa yana nuna cewa najasa ne. Kun gane wannan ko jama'a ko? Ga hujjar su ta biyu. Wa amma al-ihtijaj bi hadisi Ammar marfu'an bi lafzi inna ma yubsalu as-sawbu min al-ga'ibi wal bawli wal maziyi wal maniyyi wad dami wal qay' akhrajahu al-Bazzar wa Abu Ya'la al-Musili fi musnadayhima wa Ibn Adi fi al-Kamil wa ad-Daraqutni wal Bayhaqi wal Uqayli fi ad-Du'afa wa Abu Nu'aym fi al-Ma'rifa. To hadisin kuma na biyu da suka kawo hujja na cewa maniyi najasa ne shine hadisin Ammar wanda aka ruwaito marfu'i da lafazin cewa maniyi ana wanke sani dai ana wanke tufafi idan kaya taɓa, idan kashi bayan gari ya taɓa kaya, haka nan fitsari, haka nan maziyi, haka nan maniyi, haka nan jini, haka nan amai. Wannan hadisi yana cikin hujja mai ƙarfi waɗanda suka tafi akan cewa maniyi najasa ne. Wannan hadisi na Ammar. Wannan hadisi na Ammar, Abubakar Al-Bazzar ya kawo shi a cikin littafin shi, muna ji ko, Musnad al-Bazzar. Haka Abu Ya'la al-Musili shi ma ya kawo wannan hadisi, shine Ahmad ibn Ali ibn Musanna. Mun gane shi Abu Ya'la al-Musili. Dukkan su suna da littafan hadisi wanda ake ce musu Musnad Abu Ya'la da Musnad al-Bazzar. Haka Ibn Adi shi ma ya rawaito, ya kawo wannan hadisi, shine Abu Ahmad bin Addi al-Jurjani, yana da littafi wanda ake cewa Al-Kamil fi Du'afa, shi ma ya kawo wannan. Imam Daraqutni shi ma ya kawo wannan hadisi, sunan shi Al-Hasan ibn Ali. Mun gane ko? Aha, ya kawo wannan hadisi a cikin littafin shi Sunan Dar da an kafi sani da Sunan Daraqutni. Uqaili shi ma ya kawo wannan hadisi, Abu Ja'far Muhammad ibn Amr al-Uqayli al-Makki. Muna ji ko cikin littafin shi Ad-Du'afa'ul Kabir, littafin shi Ad-Du'afa'ul Kabir. Shi ma Abu Nu'aym ba cikin Hilya ya tashi ta al-Ma'rifa, Ma'rifatu Sahaba, littafin shi. To duk wannan hadisi waɗanda shine hujja ta biyu ta masu kawo hujja akan cewa maniyi najasa ne. Mala ya ce fa ujiba anhu bi anna al jama'at al mazkurina kulluhum da'afuhu illa Aba Ya'la, لأن في إسناده ثابت بن حماد اتهمه بعضهم بالوضع. To duk waɗannan waɗanda an kai magana gaba ɗai, su Imam al-Bazzar, Abu Ya'ala, Ibn Addi, Daru Qutni, Imam al-Baihaqi, dukkan su sun ce wannan Hammad wanda yana cikin wannan isnadi wanda aka rawaito wannan hadisi wajen shi, dukkan shi sun ce da'ifi ne dan ana tuhumtar shi. Ana tuhumtar shi da ni da cewa yana wada yan hadisi, ya saka hadisi an ka ce hadisi da kuke ji mawdu, wanda ba ingantacce ba ne, fabricated hadis. To don haka kaga yanzu babu hujja akan wannan. Ina hadisi za a yi hujja da shi in ya inganta? To duk waɗanda suka ruwaito sun kawo hadisin, amma dukkansu sun ce Hammad ibn Thabit ɗin nan fa mawdu'i, abin nan uttihima bil wada'i. Kun gane? Don haka babu hujja akan wannan. Yanzu hujja ne ya kawo mana na waɗanda suka ce mani najasa ne? Eh, biyu. Na farko, hadisan da suka zo na wanke abin nan, suka ce su ne muka dogara a kansu. Imamu Shaukani ce babu hujja don baya nuna duk abin da ake wankewa wai najasa ne. Kuma wannan aikin sai da tuna Aisha ne, sahabiya ce, an samu wani wanda saba mata a cikin sahabbai, don haka hujjar ta faɗi, ko ba haka ba? Na biyu, hadisin Ammar wanda Hammad ibn Thabit ya gaito, shi kuma bai inganta ba. Kun gane jama'a ko? Allah ya sa lokaci ya ishe mu, za mu karanta hujja waɗanda suka tai akan cewa shi kuma ba najisa ba ne. Na babu lokaci ko bar mu ƙara sawani. To nan wa qala Allah la fa'i ajma'u ala tarki hadithi, wa qala al-Bazzar la yu'lamu li Thabit illa hadha al-hadith, wa qala at-Tabarani انفرد به ثابت بن حماد ولا يروي عن عمار إلا بهذا الحديث، ولا يروي عن عمار إلا بهذا الإسناد. وقال البيهقي وهذا حديث باطل لما رواه ثابت بن حماد وهو متهم. قال حافظ قلت ورواه البزار والطبراني من طريق إبراهيم بن زكريا عن حماد بن سلمة عن علي بن زيد، لكن إبراهيم ضعيف وقد غلط فيه، إنما يرويه ثابت بن حماد، انتهى. فهذا مما لا يجوز الاحتجاج بمثله. Gaba ɗaya maganar da Imamu Shaukani yake a nan, duk waɗannan malaman da wasu malaman hadisi irin su Allah Laka'i duka suna magana ne akan cewa wannan fa Hammad da duka dai aje a dawo, duk wanda ya ruwaito shi aje a dawo ya duru haula Hammad ibn Thabit, dukkan su sun ce Hammad ɗin nan muttaham ne bil kadhib. Don haka hadisin nan ba a kan hujja da shi. Duk su abin da su Imamu Tabarani suka faɗa da Imamu Bazzar da Imamu Baihaqi, dukkan su sun tafi akan, sun ittifaki akan cewa wannan hadisin, kai an ma samu wata hanya wadda aka rawaito shi daga Ibrahim bin Zakariya an Hammad ibn Salama. To ita ma wannan hanya kuskure ce, amma ga haƙiƙani hanya Hammadu kawai aka taɓa jin wannan hadisi. Wani hadisi cewa inna ma yughsalu thawbu min al-gha'i'i wal bawli wal maziyi wal mani wad dami wal qai. Da wannan hadisin ya inganta, hujja ce mai ƙarfi kai kan Wadda la mahida anha, ba a iya karkace mata. To amma dukkan su sun tabbatar da wannan hadisi da ifi ne. To jama'a, yanzu idan ba mu kawo hujja waɗanda suka ce wannan ba, za ka ga cewa lalle idan muka tashi wannan za mu tashi akan cewa maniyi ba najasa ba ne. Haka ne? Saboda duk wanda suke kawo hujja da maniyi najasa ne, yanzu duka an hujjojinsu gaba ɗaya an yi malaya muna raddinsu. Kun gane ko jama'a ko? To mu yi haƙuri, wani sati insha Allah za mu ji hujjoji na waɗanda suka ta akan cewa shi kuma ba najasa ba ne. Ko kuma kun san wani ikon Allah, a nan lokacin da Imamu Shaukani yake rubuta wannan littafin, saboda wannan littafin yana farko farkon littafan shi lokacin da yake da sauran ƙurciyar shi. Kun gane? Shi Imamu Shaukani a can ƙarshe zai gaya mana maniyi najasa ne, shine ra'ayin shi. Duk da cewa a littafan shi biyu na ƙarshen rayuwar shi ya dawo akan wannan ra'ayi. Amma ku duba saboda adalci na malamai ba, wannan shine ra'ayin shi fa, amma kaje da ke buloli ga wannan ra'ayin. To don haka su malamai ba 'yan abiyari ba a sha kiɗa ba ne. Ko ra'ayinsu ɗaya da kai, idan fatan da hanyar da ka bi ba ita ba ce hanyar da su suke ganin ta dace, to za su yi mata raddi. Suna nan akan ra'ayinsu. Kun ga saɓanin malamai wanda suke neman gaskiya da wanda suke neman son rai ko? Wanda yake neman son rai da wanda yake da gaskiya da wanda baya da gaskiya, in dai kayi baki ɗin shi akan dalili zai taimaka mashi kai. Shi kuma malamai ba su haka. Don yanzu kun gani yadda Imamu Shaukani ya yi raddin wannan magana akan mani najasa ne, amma lokacin da yake rubuta wannan littafi ita ce ra'ayin shi, shine ra'ayin shi mani najasa ne. Duk da cewa na gaya muku cewa a ƙarshen rayuwar shi Imamu Shaukani littattafan da ya rubuta ƙarshen rayuwar shi ya dawo akan wannan ra'ayi akan cewa mani ba najasa ba ne. Irin su Wablul Gamam a ala Shifa'il Awram ya kawo wannan magana. Mun gane ko? Haka Sailul Jarrar, wanda shine ƙarshen littafin Imamu Shaukani, wanda shine hasila gaba ɗaya ta fiqhun ɗin shi, a ƙarshen rayuwar shi ya dawo akan wannan ra'ayi. To don haka insha Allah idan Allah ya ja kwanan mu da iko, wani sati za mu ji ra'ayukan wanda suka tai akan cewa ba najasa ba ne. Satin da ya gabata mun yi magana akan cewa ba mu fahimci abin da malam ke nufi, amma tun wancan sati malam ya kasi ya kawo mana bayani, kuma shine ko da duba lallai wannan magana ta cewa la hujja ga waɗanda suke cewa, ma'ana duk da cewa ga hadisi Bukhari da Muslim, abin da Imam Muslim ya rawaito shi, amma ba hujja ba ce saboda magana ce ta sahabiya. Ita kuma inda magana ta sahabiya take zama hujja shine ya zama babu wani wanda ya ci karo da shi. To amma nan idan kuka duba nan mun ga an ce shine ra'ayin Sayyidina Ali, shine ra'ayin Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas, ko ba haka ba? Shine ra'ayin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar. To kun ga wannan da a ce Sayyidatina Aisha kawai ba a samu wanda ya abin da ya ci karo da wannan magana, sai mu ce hujja ce. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace, ya ƙara mana fahimta. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Bar mu dawo wajen malam mu ji ƙarin bayani. Wala akwai ba to da wala ya ce babu wani ƙarin bayani. Allah ya saka alheri. Wa alaikum salam. Na'am. Ah, Sheikh na hayakum Allah. Na'am. Masha Allah.
يعني ما صحة هذا الكلام؟
Na'am.
يعني يكون مخالف أو لعاب الغريب، ما صحة؟
Na'am. La ala annahu laysa binajis. Na'am. Malam yana magana akan cewa me ingancin wannan magana na cewa a wannan majina da abin nan kaki ba najasa ba ne. Kun gane ku? Wannan hadisi na Ammar ya kawo akan abin nan, ko da yake ba na Ammar ba, hadisin da muka karanta daga Ishaq al-Azraq ko an Sharik shine na'am Ishaq, na'am, kun gane ko? Wanda aka ce Imam al-Bukhari ma yana kawo Ya rawaito hadisi a cikin Sahih Bukhari da gare shi ko inna ma huwa bi manzilatil makhati wal busaq. To aka ce nan shi mani, in wannan hadisi ya inganta, wannan maniyi matsayin su ɗaya da majina da abin nan. To kaga abin da aka ce ma yanzu kamar a ce maka ai kun gane, a ce maka ruwan kwatami ai ba najasa ba ne, ai haka yake kamar ruwan famfo. Don haka babu ma buƙatar ya nuna maka ai wannan shine ake ce mana cikin mafahim mafhumul mukhalafa. Ma'ana ka gane ko cikin wannan mafahim, wannan cikin mafahim wani mafhum ne, muna da mafahim guda 10. Wannan mafhumi ne nan inna ma bi manzilati mafhumus sifa. Allah saka alheri. Mafhumus sifa ne. Kun gane sifar shi ta cewa mai tsarki ita aka siffanta maniyi da ita. Kun gane ko? Sannan da wasu hadisan suka zo akan abin nan na fadlatu ibn Adam. Kun gane ko abubuwan da ke fitowa abin nan gomin shi, kun gane ko west ɗin shi, gumi ɗin shi da yawun shi da majina, dukkan su ba najasa ba. A hadis wanda suka zo akan fadlatu abin nan da ɗan Adam. Kun gane jama'a ko? Sannan hadisin da ya zo na cewa kaki a masallaci kuskure ne, kun gane ko? Kafara shi shine rufe shi. Kun gane wannan saboda ƙazanta da kuma ƙyama. Malamai kun gane wannan shine. Don haka wannan hadisai su suka tabbatar da cewa ba najasa ba ne. Haka za ka gani a cikin rahama ta Allah, kai daga wannan majina najasa ce. Ya kake gani yara? Da Allah ya sa mu dace. To ƙarin bayani shi ne ko malam? Ko Allah ya saka alheri. Akwai ƙarin bayani? To shike da ko to subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.